'Yan majalisar Jamus na kaɗawa shugaban gwamnati ƙuri'ar yankan ƙauna. Ƙasar China ta yi wa Amurka nasiha kan yunƙurin Amurka na ƙarawa kayayyakinta haraji. Zababben shugaban ƙasar Ghana ya zayyana yadda zai haɓaka noman koko. 'Yan majalisa uku daga jam'iyyar adawa ta AfD mai ƙyamar baƙi sun lashe takobin zaɓen ci gaba da zaman Olaf Scholz a matsayin shugaban gwamnatin Jamus a ƙuri'ar yankan ƙauna da 'yan majalisar suka shirya kaɗawa gwamnatinsa a wannan Litinin. Idan har Mr. Scholz ya gaza samun ƙuri'u 367 daga zaman majalisar na yau, zaɓe na gabanin wa'adi ya wajaba kenan a watan Fabrairu mai zuwa. A yayin da yake jawabi a gaban 'yan majalisar a ɗazu-ɗazun nan, Olaf Scholz ya zargi jam'iyyar FDP da yi wa gwamnatinsa ta haɗaka maƙarƙashiya wadda rugujewarta ta sababa ƙada ƙuri'ar yankan ƙaunar ta yau. Amma shugaban ya tunasar da 'yan majalisar irin alherin da Jamusawa za su ci gaba da mora idan har ya yi nasarar tsallake rijiya a ƙuri'ar wato da za a kaɗa da ma zaɓen gabanin wa'adi da ake sa ran gudanarwa a watan Fabrairu mai zuwa. Tarihin siyasar Jamus dai cike yake da irin wannan ƙuri'a ta yankan ƙauna wadda ake yin ta domin auna karɓuwar shugaban gwamnati a tsakanin 'yan majalisa. A baya shugabanni irin su Willy Brandt a shekarar 1972 da Gerhard Schroeder a shekara ta 2005 sun rasa muƙamansu sakamakon zaɓen gabanin wa'adi da aka yi bayan wato ƙuri'ar yankan ƙauna da aka wato da ta kayar da su. Gwamnatin China ta ce shirin Amurka na ƙara harajin kayayyakin ta da ake siyo a Amurka babban kuskure ne da mahukuntan Washington za su iya da sanin aiwatar da shi daga baya. Matakin da jami'an gwamnatin Amurka suka sanar a makon da ya gabata dai tuni tayar da daɗaɗɗiyar gaba da ke tsakanin Amurkan da China a kasuwar duniya. Inda a wannan karin Amurkan ke shirin laftawa kayayyakin sola da ake samar da lantarki daga hasken rana ƙarin haraji domin abin da jami'an Amurkan suka kira daƙile manufofin kasuwanci masu cutarwa da China ke aiwatarwa. Sai dai a wata sanarwa da ma'aikatar bunƙasa kasuwanci ta ƙasar China ta fitar a Litinin ɗin nan, ta ce ƙarin harajin ba zai cutar da ita ba, tana mai cewa Amurkan ce za ta cutar da kanta domin matakin zai janyo mata ƙarin farashin kayayyaki da ma tsadar rayuwa a cikin gida. Zababben shugaban ƙasa Donald Trump, wanda za a rantsa a karo na biyu a ranar 20 ga watan Janairu mai kamawa, ya sha fafata da gwamnatin China a lokacin wa'adin mulkinsa na farko, inda manyan ƙasashen biyu masu ƙarfin tattalin arziki a duniya suka yi ta adawa da juna na tsawon lokaci. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan DW, kuma za ku iya sauraron mu a shafinmu na intanet dw.com/hausa ko tashar mu ta YouTube DW Hausa da ma shafinmu na Facebook DW Hausa. Wakilin ƙungiyar tarayyar Turai ta EU ya tafi birnin Damascus, fadar mulkin ƙasar Siriya, domin ganawa da sabbin shugabannin ƙasar masu ra'ayin riƙau. Mako guda bayan da suka yi nasarar korar gwamnatin Bashar al-Assad, lamarin da ya kawo ƙarshen shekaru 10 na mulkin kama karya da yaƙin basasa. Matakin na ƙungiyar ta EU mai hedikwata a birnin Brussels ya zo ne bayan da ƙasashe irin su Amurka da Burtaniya suka sanar da samun damar tattauna da sabbin jagoran ƙasar ta Siriya. Ƙungiyar 'yan tawaye ta HTS, wadda ta hamɓarar da Bashar al-Assad, na da alaƙa da ƙungiyar ta'addanci ta Al-Qaida, amma tun bayan da ta karɓa iko ta alƙawarin cewa za ta sassauta abubuwa da ke da nasaba da baiwa mutane 'yancin gudanar da tsarin rayuwar da suka zaɓarwa kansu ba tare da ƙaƙaba musu dokoki ba. Babbar jami'ar diflomasiyyar ƙungiyar EU Kaja Kallas, da take sanar da dalilan tura wakili na musamman zuwa Siriyan, ta ce tarayyar Turai ba za ta zaɓar wato ba za ta bar wani gurbi a Siriya ba sakamakon abin da ya faru. Tana mai cewa za ta buƙaci cika alkawari daga jagororin na Siriya a maimakon roman baka. Zababben shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama ya sha alwashin haɓaka noman koko tare da kawo sauye-sauye a hukumar da ke kula da kasuwancinsa a wannan ƙasa da ke zama ta biyu mafi girma wajen noman kokon a duniya. A yin wata hira ta musamman da kamfanin dillancin labarai na Reuters, Mr. Mahama ya nuna damuwa kan yadda ake gudanar da noman kokon a hukumance, yana mai sukar hukumar Cocoa Board wadda ke ƙayyade farashin kayan gonar da cewa jami'anta na gogayya da manoma wajen neman riba. Sakamakon zaɓen da aka gudanar a ranar 7 ga watan Disambar nan ne dai ya baiwa John Dramani Mahama gagarumin rinjaye bayan ƙorafin tsadar rayuwa da kuma baya da 'yan ƙasar suka ce suna fuskanta a wajen noman koko da haƙar ma'adanai. A ranar 7 ga watan Janairu mai kamawa ne dai ake sa ran za a rantsar da tsohon shugaban ƙasar ta Ghana a karo na biyu, kuma babban aikin da ke gabansa shine bunƙasa tattalin arzikin jama'a ƙasar da ya ragargaje a hannun gwamnatin jam'iyya mai mulki na ƙasar a yanzu haka. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan, amma muna gayyatar ku kuje shafinmu na intanet dw.com/hausa domin karanta wasu daga cikinsu. Yanzu lokaci ne da zan mayar da kurin abokin aiki Suleiman Babayo.
An gaida Zaradin Umar Dutsen Kura da ya gabatar mana da labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
A rahoton za a je da ake nuna damuwa game da ficewar matasa zuwa wasu ƙasashen ƙetare daga Najeriya sakamakon tsadar rayuwa. A jamhuriyar Nijar ana ci gaba da mayar da martani kan batun ficewar ƙasar daga ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ko sai da yawo tare da ƙasashen Burkina Faso da Mali. Za a je yadda yaƙin basasa ke ƙoƙarin gocewa tsakanin Falasɗinawa. Muna tafa da labarin wasanni da kuma shirin mutum da duniyarsa. Akwai wasiƙun da ku masu sauraro ke aiko mana gami da ra'ayoyinku kan waɗannan rahotanni, amma sai mu fara daga Najeriya. Gwamnatin ƙasar ta sanar da yankewa mutane sama da 200 da ake zargin su da ayyukan ta'addanci hukunci kama daga kisa da ɗaurin rai da rai lokacin da aka yi waɗannan shari'u, sakamakon yadda gwamnatin ta samu nasara game da yaƙi da miyagun laifuka a ƙasar tun daga shekarar da ta gabata zuwa wannan shekara ta 2024. Uwais Abubakar Idris na ɗauke da rahoto daga Abuja.
Daukacin masu ruwa da tsaki a kan batu da ya shafi tsaro a tarayyar Najeriya ne suka hallara a wannan zama na musamman akan halin da ƙasar ke ciki, inda suka yi waye adon tafiya a cibiyar yaƙi da ta'addanci ta Najeriya da ke Abuja. An dai taɓo batutuwa da dama kan wannan matsala da tun shekara ta 2009 ake fafatawa da masu ta da ƙayar baya a cikin ƙasar. Amma batun shari'ar da aka yi wa sama da mutane 200 da aka same su da ayyukan ta'addanci tare da yanke masu hukunci na ɗaya daga cikin batutuwan da suka taso. Malam Zakar Mijin Yawa shine jami'in kula da dubarun tsare-tsare na hudda da jama'a a ofishin mai baiwa shugaban Najeriya shawara a fannin tsaro.
Babban burin shine wanda ya laifi ya kasance ya samu dama da ya kare kanshi a kotu. Yanzu kaga an fitar da rahoto jiya cewa kusan 200 an yanke musu hukunci. Akwai mutanen Boko Haram a ciki, wasu su dama suna tsare. So yawancinsu za ka ga sun ansa dama a dokan Najeriya ka kasance ma kana cikin kungiyan shi kanshi laifi ne. Wasu sun yi kisa, wasu sun kai attack a wuraren ibada, wasu sun yanka mutane. To irin mutanen nan ne aka gurfanar da su gaban kotu, kuma alhamdulillah yanzu waɗanda aka ci zalunsu kaga sun fara samun adalci.
An dai daɗe ana koke na rashin aiwatar da hukunci akan waɗanda ake tsare da su. To shin wani tasiri aiwatar da wannan hukunci zai yi ga mutanen da aka daɗe ana tsare da su sun kai shekaru 10 suna jiran hukunci? Barista Buhari Yusuf lauya ne mai zaman kansa da ke Abuja.
Hukunci na ɗauri da hukunci na kisa da aka yi wa waɗannan mutane, ganin wato ƙarar da ake a kansu, kuma ana yi ne domin tsoratarwa, wai ana tauna tsakuwa ne domin aya ta ji tsoro.
Cibiyar kula da ayyukan ta'addancin ta Najeriya ta bayyana cewa a cikin wannan shekarar na 'yan sandan Najeriya ta samu nasarar cafke mutane da ake zargin su da aikata laifuffuka sama da 30,000. Kuma an samu 'yantar da mutanen da aka yi garkuwa da su fiye da 1,281 daga hannun 'yan bindigar daji. Baya ga nasarorin da aka samu a fannin yaƙi da 'yan ta'addan Lakurawa da ma dai sauran matsaloli. To sai dai duk da wannan nasara akwai koke na zargin cin hanci da rashawa, musamman ga 'yan sandan da ke bincike a kan hanya domin tabbatar da tsaro a wannan lokaci da ake fuskantar bukukuwa na Kirsimeti da ƙarshen shekara. Mataimakin kwamishinan 'yan sanda Olumuyiwa Adejobi shine jami'in yaɗa labaru na rundunar 'yan sandan Najeriya.
I've not seen any senior man from any agency.
Ya ce ban taɓa ganin wani jami'i na wata hukumar tsaro da zai tura ma'aikatansa ya ce kai ku je ku samo man naira miliyan 10 in kun je aiki ba, ko ƙasa da haka. Idan muka tura ma'aikatan mu aiki suka yi ba daidai ba, ba mu ce ku ɗauki sanda ku da ke su ba. Ku kawo mana ƙararsu, za mu ɗauki matakin da ya dace.
Report their misconduct to us.
We are going to do the
Al'ummar Najeriya da sun kasance masu fata ta ɗorewa nasarorin da jami'an tsaron ke samu domin wanzuwar zaman lafiya a ƙasar. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
Har yanzu muna tarayyar ta Najeriya, inda a yankin arewa maso gabashin ƙasar ake nuna damuwa game da tururuwar matasa da ke fita zuwa ƙasashe makwabta domin neman samun sauƙin rayuwa. Alamin Suleiman Muhammad, wakilinmu daga Maiduguri, na ɗauke da rahoto.
Kusan kullum matasa na tururuwa wajen ficewa zuwa ƙasashen da ke maƙwabtaka da Najeriya saboda abin da suka bayyana da matsalolin tsaro da kuma rashin ayyukan yi da ma matsatsin tattalin arzikin ƙasa da tsadar rayuwa. Ƙasashen da waɗannan matasa ke komawa sun haɗa da Jamhuriyar Nijar da Kamaru da Chadi har da ƙasar Libya, duk kuwa da haɗarorin da ake fuskanta akan hanyoyin. Malam Bilyaminu Muhammad wani mazaunin Maiduguri ne. Ya shaida min cewa makwabtansu na daga cikin irin waɗannan matasa da suka watsar da sana'o'insu suka tafi ƙasashen waje.
Akwai wasu yara da suke da shaguna su suka rufe suka tafi, wani ya tafi Chadi, wani ya tafi Algeria. Na Algeria suna kamfani ne suna aiki, shi ma na Chad din kaman kamfani ne suke yi suke aiki. Sun ce kuɗaɗen Najeriya ba daraja, amma na can din akwai daraja. In suka dan samu wani abu suka canja sai su turo wa iyayensu a nan.
Waɗannan matasa na haɗuwa da haɗurra da dama inda wasu ma ke rasa rayukansu, amma hakan bai hana wasu matasan shiga wannan haɗurra domin tafiya don biyan buƙatarsu ba. Malam Ibrahim Abubakar, wanda aka fi sani da Inyas, wani mazaunin ƙasar Libya ne da ya tabbatar min da irin yadda matasa ke tururuwa zuwa ƙasar duk da haɗurra da suke fuskanta.
Yadda muke shigowa, 'yan Nijar ba sa shigowa haka. Za ka ga mutum ya zo an jingime mutane a nan ɗin a zaune ake wani gurin ba abin da ake saboda an yi yawa ba aiki. Abubuwan sun lalace sosai, gashi a nan ɗin cin zarafin mutane ake. Kuma mutane ana gaya masa suna gani a bidiyo, amma wallahi ba a daina zuwa domin me wutar da take ci a Najeriya ta fi ta nan ɗin.
To ko matasan na samun abin da suka je nema a irin waɗannan ƙasashe? Malam Ibrahim Abubakar ya ce.
So da yawan mutane ana kallon abin da wasu suke samu. Akan samu kuɗi in aka yi sa'a, za ka ga mutum ya zo wani ya samu kuɗi, wani ko wallahi idan ya zo sau da yawa a wannan halin da ake ciki a yanzu za ka ga daga gida ake turo musu kuɗin da za su ci abinci.
Wannan dai a cewar masana abin damuwa ne saboda yadda hukumomi suka kasa gyara al'amura ta yadda irin waɗannan matasa za su samu ayyukan yi maimakon ficewa daga ƙasar. Comrade Hafizu Aminu Ɗaiba wani mai fashin baki ne kan harkokin yau da kullum a Najeriya.
Babu shakka akwai ƙalubale mafi girma yadda al'ummar Najeriya suke fita suke barin ƙasa ba tare da cika ƙa'ida ba, ba tare da sanin ƙasa ba. Haka ake ta tururuwa ana barinta saboda ƙuncin rayuwa da talauci da aka jefa al'umma ciki. Muna kira gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi duk mai yiwuwa wajen kawo wa al'umma sauƙi, shine zai hana su ringa fita suna barin ƙasa, domin duk wanda kaga ya fita larura ce ta fidda shi, ba wanda zai so ya bar garinsu sai dan ya ga zai iya mutuwa ana to gara ya tafi ya mutu a hanya ko kuma ya tafi can ya je ya samu ceto.
Babban fargaba da ake nunawa shine na yiwuwar irin waɗannan matasa su faɗa hannun ƙungiyoyi masu gwagwarmaya da makamai su koya musu tsatsauran ra'ayi da zai kai su ga dawowa gida su yaƙi al'ummar da suka bari a baya. Alamin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
Ana sauraron rahotannin a cikin shirin rana na sashen Hausa na DW. Sai mu ci gaba da sauran rahotannin da muka yi muku tanadi. A jamhuriyar Nijar, muhawara ce ta barke tsakanin 'yan ƙasar kan sakamakon taron ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ko sai da yawo, wanda ya amince da matakin ƙasashen na jamhuriyar Nijar da Mali game da Burkina Faso na ficewa daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS bayan da ƙasashen suka girka nasu ƙungiyar ta AES. Wakilinmu Gazali Abdu Tasawa na ɗauke da ƙarin bayani daga birnin Yamai, fadar gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar.
Ƙungiyoyin da ke goyon bayan mulkin soja na a sahun gaban waɗanda suka nuna farin cikin su da matakin raba gari da ƙungiyar ta ECOWAS, wanda zai soma aiki daga ranar 29 ga watan Janairun sabuwar shekara. Sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na kallon matakin ƙarin wa'adin watanni 6 Kafin karkare shirin ficewar baki ɗaya da ƙungiyar ta ECOWAS ta bayar a matsayin wata dama ta sake shawo kan ƙasashen ƙungiyar ta AES. To amma Malam Bana Ibrahim na ƙungiyar Front Patriotique na ganin ina bakin alkalami ya riga ya bushe akan wannan magana.
Gare mu tafiya daga yawo ta tabbata, babu wani mu dawo a cikin ECOWAS. Wannan zance bai taso ba yau, bai taso ba gobe. Kenan abinda mu muka sa gaba yau shine mu zo mu tattauna da ƙungiyar ECOWAS domin zamantakewanmu mu gyara ta. Kasan kahin a yi ECOWAS ma ƙasanmu suna da hulɗa tsakanin su. To wannan yalla abun da ya kamata a yi kenan.
Amma Malam Sani Muhammadu, wani mai adawa da mulkin soja a Nijar, na ganin ƙarin wa'adin watannin 6 da kasancewa wata dama ta sake neman zawarto ƙasashen ƙungiyar ta AES.
Ko shakka babu wata hikima ce ta diplomasiya don saboda a samu a gyara abin cikin ruwan sanyi, saboda abun shi babban tasirin da za shi ba wai yanzu yanzu ba ne, a gaba ne 'yan ƙasashen mu za su ɗanɗana kuɗa su, surtu wayanda a ƙasashen waje kamar ƙasa irin Abrikos da ƙasar Najeriya da Ghana da sauransu. Kuma ƙasar da za ta sha wahala cikin wannan abun ko na farko da Nijar ce, saboda babbar ƙasa wadda Nijar ta yi hudda da ita da kowace ƙasashe wanda ke wadda shine ƙasar Najeriya, kuma hudda na tsakanin al'ummomin mu na kasuwanci yana da ƙarfi sosai. To a gaba matsaloli tsakaninmu da Najeriya gaskiya babbar barazana ce ga tattalin arzikin ƙasarmu.
Sai dai Malam Rufai Sani, wani mai sharhi kan harkokin tsaro a Nijar, ya ce ko ma me zai faru a tsakanin ƙasashen ƙungiyar ECOWAS da ta AES, akwai hulɗar da ba za ta sauya ba, musamman a fannin tsaro.
Wato in ka ɗauki misali kamar Nijar da Najeriya, ko da Nijar ta cire daga cikin ECOWAS, to ganin ƙalubale da suke fama tare da fuskar tsaro tun daga yankin tafkin Chadi har kudancin ƙasar Nijar ko arewacin Najeriya, tare da ɓallau 'yan tare da ƙayar baya kamar Lakurawa, dole ne yawan ƙasashe sun yi aiki tare dan yaƙar su. Haka ma ita ma da Benin, ganin ƙalubalen da Nijar take fama, haka ita ma Mali da arewacin Cote d'Ivoire da arewacin Benin. Kenan nake ga ko da wayannan ƙasashen sun huce, dole ne sun yi aiki tare.
Amma ƙungiyar ta ECOWAS ta bayyana cewa za ta iya kulla hulɗa a nan gaba da ƙasashen na Nijar da Mali da Burkina Faso a matsayin ɗaiɗaikun su, ba da sunan ƙungiyar ta AES ba. To kowace fasara za a yi wa wannan mataki na ECOWAS? Ga dai ta bakin Malam Sula Umaru, mai kuma sharhi kan harkokin yau da kullum.
IS ɗin kaga kamar kishiya ce gare su. Idan suka ce za su hulɗa da IS ɗin, kenan kamar sun kama ma IS ɗin ne ta rayu. Amma hulɗa da ƙasashe IS guda-guda kamar mataki ne suka ɗauka na dibara ƙoƙarin raba IS ne, la'alla da sannu-sannu za ta samu ta ja hankalin wasu har su koma cikinta.
Abin jira a gani dai a nan gaba shine yadda hudda za ta kasance a nan gaba tsakanin ƙasashen na ECOWAS da kuma takwarorinsu na AES bayan zaman su tare na cikin ƙungiyar ta ECOWAS na tsawon shekaru 50 ya kawo ƙarshe. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Sai mu nausa yankin Gabas ta Tsakiya. Matakin da hukumar cin gashin kan Falasɗinu ta ɗauka na ƙaddamar da farmakin murƙushe Hamas a yankin gabar yamma da kogin Jordan na barazana ga yunkurin da ake na haɗewarsu da maɓarkewar yaƙin basasa tsakanin Falasɗinawa. Wakilinmu Mahmud Yaya Azare na yankin Gabas ta Tsakiya na ɗauke da rahoto daga birnin Alkahira na ƙasar Masar.
A daidai lokacin da Isra'ila ke ci gaba da ragargaza ƙungiyar Hamas bayan kwashe kwanaki fiye da 400 tana yi wazirin na Gaza lugudan wuta da nasarar halaka jagororin ƙungiyar. Hukumar Falasɗinawa ƙarƙashin jagorancin Mahmud Abbas ta ƙaddamar da wani gagarumin farmaki kan birnin Jenin da ke zama tungar ƙungiyar Hamas da sauran masu gwagwarmaya a yamma da gabar kogin Jordan. Farmakin da hukumar ta Falasɗinawa ta yi wa take da Himayatul Watan, wato kare ƙasa, wanda Firaministan hukumar ta Falasɗinawa Muhammad Mustapha ya ce an ƙaddamar da shi ne da niyyar dawo da doka da oda a yankin.
احنا يؤسفنا أن الأمور وصلت إلى مرحلة.
Ya ce mun ji matuƙar takaicin yadda lamura suka taɓarɓare suka kai mu ga yin amfani da hancin bindiga don murƙushe ƙoƙarin da mayaƙan sa kai ke yi na wargaza hukumar Falasɗinawa. Ba za mu lamunta birnin Jenin shi ma ya zama tamkar zirin Gaza da ƙungiyar Hamas za ta ƙwace iko da shi ta sa shi shi ma a ragargaza shi ba.
كمن يريد أن يخرب.
Wannan farmakin da ya kai ga halaka Yazid Ja'aisa, ɗaya daga cikin baradan ƙungiyar Jihadul Islami da Isra'ila ta jima tana neman sa ruwa a jallo, lamarin da ya jawo ɓarkewar zanga-zanga a yayin raka gawarsa da yin kiraye-kirayen ɗaukar fansa.
أن الموضوع ليس.
Ya ce batun da suke magana kai ba ƙoƙarin ƙwace motocin yaƙi da makaman ƙungiyoyi masu fafutuka ba ne a yankin Jenin. Manufarsu shine hidimtawa Isra'ila da karya lagon gwagwarmaya Ta hanyar kashe jagororinta don biyan bukatun Isra'ila. Dole ne mu ɗauko fansar jinin 'yan uwan masu gwagwarmaya da aka kashe.
الجهادية الوطنية.
Tuni dai ƙungiyar Hamas ita ma ta yi gargaɗin cewa ci gaba da wannan samaman kan iya jawo ɓarkewar yaƙin basasa tsakanin al'ummomin Falastinu, waɗanda a yanzu haka ke fuskantar kisan ƙare dangi daga Isra'ila. Kamar yadda hakan zai tarwatsa yunkurin da aka jima ana yi na ƙoƙarin dunkulewar al'ummar Falastinu ta zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. A ta bakin Mahmud Almarwadi, wani kusa a ƙungiyar ta Hamas, Ya ce kuma me hujjar
أيا كانت.